Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Bodarar Amarya kashi na biyu na marubuciya Nabila Dukko, wanda ni Mama ne nake karanto muku. Gogo, yanzu fi sabilillahi yayi ta kyauta kenan. Ina fa cikin abokaina ta kira ni tana faɗa min baƙaƙen maganganu. Dan ba ta son Salma, ai bai kamata ta yi mata sharri ba. Sannan ai abun tahowa ne kuma kowa ma yana iya yi. Idan ma ta yi ai ba komai ba ne, dan lafiya ce ta samu. Amma fa ki duba har da ƙarin ɗan gishiri a cikin bayaninta. Ni dai gaskiya ki mata magana ta ɗauki girmanta, in dai ba ta son tashin hankali. In kuma tana son zaman lafiya da ni, amma dai ta fita harkan matata. Ya isa haka musu, ni kaina na yi musu faɗa, bai kamata su zo suna aibata matarka ba. Ka yi haƙuri, Allah ya ba ku zaman lafiya. Amin gogo, na gode. Maganar gaskiya su cire idonsu akan Salma, ba na son tashin hankali da ƙananan maganganu. Babu komai ya musu, ka ci gaba da haƙuri da yayyanka. Yanzu yaushe ne za a je ɗauka amarya? Washe baki yana gyara zaman farar hular shi, ya ce ga dai abokaina can sun tafi gidan Salma. A to bari mu shirya mu je can gidan naka mu tarbe su ko? Gwagwadon Allah kar ku tafi da su, in ja musu yana zare ido tare da sauya walwalar fuskar tashi. To shikenan ango, gogo ta ce tana dariya. Salamatu ita da ƙawayenta sai kiciniyar shiri suke. Zuwa yanzu ta sake sosai a cikin su, musamman da ta ga bata kuma jin alamun komai ba. Wannan yasa ta amanna da zancen inna. Sai Sumayya sai janta da wasa suke tare da koda irin kyan da ta yi. Ita kam har ta matsa ce su fito a kai ta domin idaniyarta tana mararin ganin shalilanta. Hayaniyar motocin da suka jiwa waje ne yasa Salamatu ta miƙe tsaye tana gyara mayafinta. Ta duba Sumayya ta ce kai 'yan mata ku tashi mu tafi, ga angwaye can sun yi so, ko wallahi na tafi da kaina. Amma ke kan baki da kunya, to ga fili ga mai doki, ai sai ki je ki kai kanki, in ji Sumayya tana hararta. Dukan wasa Salamar ta kai mata, Izzai ta ce ke kowa motsa ya tashi banda ke. Sabiya dariya ta ce Salma amarya wannan azarbabi ko dai mi zaman mu ne. Haba kawaye na, ku ne za ku take min baya, ai da ku zan tafi sahu sahu. Ta ƙarashe magana tana karairaya cike da shakiyanci. Sumayya ta ce amma dai kin san bai kamata mu fita ba tun kafin manya su zo ko? Ki jira su ce mu fito sai mu fita. Kafin ta rufe baki daga bakin ƙofa aka ce Sumayya ku fito ga angwaye sun iso, ina amaryar take, ta shirya dai ko? I ta shirya, ga mu nan fitowa antukulu, in ji Sumayya. Wata irin shoki Salamatu ta ja daga ƙasa ta kwaso ta ta yarfa musu bakinta har kunne, nan ta fara waƙar amarsiyar lelan ango. Dariya suka yi dukkanin su tare da tafawa. Zai ta ce Hamisu ne zai saita ki. Taraf ta anshe tana faɗin mu dai saita juna. Daga nan suka fito inda su inna suke da sauran manya. Na aka yi mata faɗa da irin na manya. Daga nan kuma ɓangaren ƙanin babansu suka shiga, shi ma ya ta jan kunnanta akan rawar kanta tare da mata nasiha. Ainihin sauran yan uwa da dangi har matan shi suka hauyi mata nasiha. Ana wurinta tare da nasiha kan haƙuri da kuma taka tsantsan ga al'amuran aure. Sai guntun tsaki iya fatar bakinta take ja. Duk sun bi sun bata musu lokaci da surutan banza. Wai na yi bari na bari, ki ji ki gani kaza da kaza. Bai san sun ishe ta ba. Shi aure dan zaman haƙuri ne. Tana cikin jin takaicin su ta ji an dafa ta. Kwada ta duba Kulu ce. Salamatu ta ce, Kulu ce ta ce wai Salamatu ba kya ji ne? Ana ta miki magana. Wato baki ma ji sanda kawu ya ce ki tashi ba ko? Allah ya baku zaman lafiya. To wai ma ina hankalinki yake ne? Ga dukkan alamu babu horon ma da ya shiga kunnen ki ko? Kenan Allah tun ina sauraron sa har ma na gaji. To kullum abu guda ne fa ake faɗa, abin da aka faɗa miki shine ake maimaita mu, kuma shi za a maimaita wata amaryan ma. Allah ya shirye ki ke kam, ko dan kukan nan ma na kissa baki yi shi ba. Kalli idan ki dan Allah ɗarɗar kamar ba kya jin komai. In ji Kulu cike da mamaki. Salamatu ce ta ce amin, in yi kuka hala inda makiyina yake za a kai ni. Ni kan ban ga dalilin yin kuka ba, tunda auren soyayya ne muka yi ba na kiyayya ba. Kulu shiru ta yi dan ta san halinta sarayen sai su burkice, shi yasa ta yi mata banza. Gurin fitowa da gida Salamatu ce a gaba da tsofaffi biyu. Na aka shiga mota sai ranga da kuɗa ake yi. Tsofaffi suka shiga mota ɗaya da amarya, sauran ƙawayenta da yan uwa kuma suka shiga sauran motoci. Daga nan aka kama hanyar gidan amarya.
Maberar Idi unguwa ce mai yawa da faɗin gaske. Unguwar tana cikin garin Sokoto, a nan ne Hamisu ya samu madaidaicin gida. Tsohon gini ya saya ya gyara. Kai tsaye motocin suka dinga kuɗa kwalta zuwa hanyar gidan ango. Cikin motar da amarya take sai jan kunnenta tsofaffi ke yi. Akan ta yi haƙuri tare da bata shawarwari. Har suka yi tafiya mai ɗan tsayi. Salamatu bata ce da su komai ba illa duban hanya da take yi ta cikin mayafinta. Kasancewar gidan a cikin kwanoni yake, shi yasa direban ya bi kwanar da ba ta gidan ba. Ai kuwa kamar jira take yi ta ce, "Malam, ga fa kwanar gidan can ka wuce, hala baka san gidan ba ko?" Ainan tsofaffi suka hau salallami tare da riƙe baki. Ɗaya daga cikin su ta ce, "O wannan aure yanzu ke dan zakwaɗi ke zaki faɗi gida? Lalle 'ya'yan zamani idan sa ke kashe yake, yau na ga shaƙiya amarya. Kenan kin taɓa zuwa kenan ko?" O ni Karime. "Amarya, wannan kwana ce za mu bi?" in ji abokin ango, don tunda ta faɗi an wuce kwana ya dawo da baya. Ta ce, "I, ita ce wannan. Wato abinda ya sa ni ban san gidan ba, karambanin ɗauko ki kawai nai. Kuma dai kasancewar mota ta ta fita kowa kyau, ga kuma AC, shi yasa aka bani ke in ɗauko ki. A kai dai ɗan nan ja'ira, dama ba ta da kunya, amma ban taɓa jin tun ƙuruciyata har tsufana ba amarya da nuna gidanta sai akan Salamatu." Turo baki ta idan gaskiya tsofin sun kawo mata iya wuya. Ta ce, "Iya, shin idan ban nuna gidan ba waye zai nuna? Kuna zaune ba aka wuce hanyar gidan. Shi bai sani ba, ku ba ku sani ba, to ni da na sani kuma sai in yi shiru?" "Eh, ki yi shiru mana, idan na bayar da mu suka gani ai sai su yi mana nuni ko, amma ba ke da kanki ba. Ai wannan rashin ta ido ce." Inna Karime ta karɓe ita ma tana cewa, "Wallahi Allah wannan rashin kunya ce." Kafin ta karasa ta ce, "Malam, ga gidan can mai fenti fari wanda gulab ɗin can yake a kunne." Karima da iya ƙara girmama lamarin Salamatu suka yi. Jin abin da ta ce, daga nan suka kama bakin su. Direban bai tsaya ko ina ba sai inda Salamatu ta faɗa. Sun samu ƙofa buɗe, alamu akwai mutane a ciki. Suna tsayawa sauran motocin da ke bayan su suka ƙaraso. Nan aka dinga fitowa. Iya da Karime fitowa suka yi su biyu suka tsaya bakin mota. Su Kulu da ƙawayen amarya ne suka same su tsaye. "Iya, ina amaryar?" "Ga ta nan a cikin mota," Karime ta bata amsa a taƙaice. Dariya Izzatu ce ta ce, "Ashe an fara laushi." Nan suka buɗe murfin motar suka jawo Salamatu da ta cika fam. Dan su iya sun mata gayya, sun fito sun barta ba tare sun kamo ta sun riƙe ta kamar yadda ake wa sauran amare ba. Suna fitowa ta watsa musu harara, sai Kulu ce ta ce, "To iya, ai sai ku riƙe ta mu shiga ciki ko? Ke Kulu, baki san rashin kunyar da Salamatu ta mana ba ne. Kamar ta kwakwale mana ido, daga kawai ta nuna gidan mun yi mata magana, to ashe mun yi laifi, don haka ta shiga da kanta. Dan Allah ku bar zancen nan kar wasu su ji. Kun san yanzu ana zuwa ganin wuri, shi yasa ita ma ta sani. Ku zo mu je." Nan Kulu da Sumayya suka riƙe hannun amarya tare da faɗin ta shiga da kafar dama. "Tanimu, don Allah kira mun su Garba, Kadi suna ina ne? Har yanzu ba su da ɗauka ta ba, ban san uban me suka tsaya yi ba." "Kaya musu ka cika rigima, kamar kanka aka fara aure. Yanzu fa muka gama waya da su, yanzu suka isa gidan, ga su nan juyowa." "A to ba dole na yi rigima ba, tun da la'asar fa Salma ta turo min hotonta ta yi kyau, amma har yanzu ban ganta ba." Dariya Tanimu ya ce, "Ya dai ango na amarya, yauwa ga su can ma sun shigo. To ku tashi mu karasa." Bayan an shiga da amarya cikin gida, a babban bedroom ɗinta aka yi mata mazauni. Addu'o'i da fatan alkhairi yan wake mata tare da zuba santin irin na kan gidan. Daidai gwargwado an gyara ko'ina tsaro, an zuba kaya daidai ƙarfi. Bedroom biyu da falo, sai dining da toilet da kitchen. Ga kuma 'yar matsakaiciyar farfajiyar gida. Amarya zaune take gefen gadon inda kawayenta duk suka kewaye ta. Sai faɗi banza faɗi wofi suke yi. Daga can kuma tana jiyo muryoyin mutane na ƙara jan kunnenta. Daga nan suka wuce aka bar 'yan mata suna zaman jiran angwaye. Bayan kamar minti 12 sai karan motoci da mashina ya karaɗe unguwar, inda abokan ango suka dinga kwabo suna ta tada ƙura. Salamatu buɗe mayafinta ta yi tare da sauƙi ajiyar zuciya. Gefenta ta laluba ta janyo jakarta ta buɗe. Madubi ta duba kar je kwalliyarta ta lalace. Dan ƙara shafa hoda ce da jambaki, sannan ta faffashe jikinta da turare. Zaman mayafinta ta gyara tana kallon Sumayya har gwalo take musu. Su kuwa sai dariya suke yi. Sumayya ce can ta zatsaki ta ce, "Ai ke kam kin shiga uku.
Wani irin walwali da ido Salamatu ta ce, ‘'yan mata, Allah ya sa kowace ta samu wanda zai yi wub da ita a cikin abokan shalele. In ba haka ba sai kun ga wulakanci a wurin matar mijinta. Sallamar angwaye ce ta dakatar da Salamatu ta wani gyara zama kamar ta ƙwarai har da sun kuyar da kai ƙasa. Wa alaikum salam, Izzatu ta amsa musu. Nan fa hayaniya ta karaɗe ɗakin har falo da an cika. Bayan raha da musayi yawu da aka yi a tsakanin abokan ango da amarya akan sayan baki. A da fatan alkhairi aka yi musu aka shafa nan kowa ya watse aka bar Salamatu da Hamisu. Waiwaye Malam Bala mai walda shine ainihin sunan mahaifin Hamisu. Bala sana'ar walda ita ce ainihin sana'ar gidansu tun tasowarsu har kawowa yanzu da mahaifinsu ya rasu. Ba su ajiye walda ba, da ita suke ci da ita suke sha. Hamisu matashi ne ɗan kimanin shekara 30 cif. Ya yi karatu daga firamare ya zuwa diploma, daga nan ya tsaya ya mayar da hankali wurin sana'a shi tare da kula da mahaifiyarsu Umma da ƙannen shi biyu maza. Yana da yayi mata uku. A maza kuma shine babba wanda yanzu haka ragamar gidan tana hannun shi. Yana da kyau da kira irin ta maza, sannan yana da himma wurin neman na kanshi. Wannan yasa Umma take ji da shi. Suna zaune gidansu tare da gwaggo kanwar murgayi babansu, domin su biyu ne iyayensu suka bari. Gwaggo ta yi aure, mijinta ya rasu bayan shekaru da suka shafe ba haihuwa. Da yake garin Shagari ta yi aure. Bayan ta yi ta gaba sai ta tattara ta da gidan na su Hamisu da zama. Dama gadon gidan nasu ne su biyu, ita da baban Hamisu. Gidan su Hamisu yana cikin tudun wada, nan ne yayi Salamatu ke aure wato Kulu. Nan ya haɗu da ita wata rana da ta je kai wa yayarta ziyara, sai ta bi ta gaban ƙofar gidan. Duk da gilashin sa baki na wanda da ke manna a fuskar shi yana aiki, bai hana shi ganin ta ba. Daga ranar ya fara bibiyar ta, sannan a hankali yana ganin ta har soyayya ta kulla tsakanin su. Mu dawo ci gaban labari. Mai Salma, ki buɗe fuskar ki mana haka. Jarran yayi yawa, na kosa yi tozali da wannan kwalliyar taki. Kan ya rufe baki Salamatu ta nema yafin tana mushi kallon soyayya tana murmushi. Allahu akbar, Allah na gode maka. Ina gaban Mai Salma wannan rana da Allah ka nuna mini, na gode maka. Wani juya ido ta yi cike da salon ƙauna ta nuna wa Hamisu bangon gabas da sauri saboda tambayar ta dai ina ne gabas ya yi sujjada ga Allah. Yarsu na yi sujjada sai jera hamdala yake a wurin Rabbi. Yana dagowa suka haɗa ido, nan take ta kashe mishi ido ɗaya. Wata ajiyar zuciya ya sauke tare da janyo ledojin kaji da lemuka. Ya ce, taso mu dan motsa baki kafin zo in ƙara ganin ki da kyau. Na san wannan kwalliya duk tawa ce. Farida ido ta yi mishi tare da ɗaga mishi kira. Wannan salon nata yana ƙara rikirkita shi. Duk sai ya dabarbarce. Wayo amaryar tawa kurma ce ne? Cikin so da ƙauna ne duk suka rikita ni. Ƙara mishi murmushi ce ta ce, san ka ne daga ninka suka kurumtar da ni, suka makantar da ni shalele. Ni ba yau jina nake yi tamkar duk matan duniya ni suka rako. Duk dan saboda na same ka ni kaɗai a yau ɗin nan. Na Allah masoyi, kar ka manta da dai alƙawarin da ka ɗaukan min. Ba na son in rasa ka, idan na rasa ka tamkar kukan kissa ta saki har da shashsheka. Ai ko nan take Hamisu ya rikice ya dumauce. Hannayenta ya riƙe ya ce, dan Allah ki daina waɗannan zantukan, kar ki manta. Na sha faɗa miki a baya, yanzu bari in kuma maimaita miki. Ke rayuwa ta ce, idan baki ba ni, domin kuwa ba zan iya zama inda babu ke ba. Komai wuya komai tsanani da ciwo ko lafiya ba zan guje ki ba. Aure na da ke ya ɗoru ba zai taɓa kwacewa ba. Ina son ki Salma, ba zan guje ki ba har abada. Shi ma dai wasu hawaye masu ɗumi ya goge a daidai lokacin da ya buɗe idanuwansa. Sannan ya kai hannun shi ya ɗauko lemo ya tsiyaya a kofi ya kai bakinta yana murmushi. Tsare shi ce da ido sannan ta lumshe ido ta haɗa hannuwanta da nashi tana kai lemon a bakinta. Da aka buɗe kaza tana bashi yana bata cike da shauƙin soyayya. A hankali take cin naman kamar wacce aka yi wa dole. Shi kuma gogon wannan abubuwa na take ƙara burge shi. Da haka suka kammala nan ta tattara kayan. Hatta durƙusawar da za ta ɗauke ledojin sai da ta yi wani style ganin idon angon yana kanta. Dama Salamatu ta kware wajen iya tafiya ta jan hankali, haka ta riƙa tafiya har ta ɓacewa ganin Hamisu.
To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce ta kamar kullum Mama Hanim nake cewa ai saurare lafiya.